Kanisu coci kenan, uwayen ɓadda mai shirya. Amma sai ka ga yara samari sun sa cross.
Gaskiya.
Me ya kawo wannan kuma? Kaga in kana da wayo, kana da lura, za ka gane cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya shimfiɗa failarsa ne wato akan asasin addini, al-islam wal iman wal ihsan.
Allah ya ƙara
Kuma manzo Allah shine jagoran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Zaka je na cewa nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, nasumu kaza na qafu sabila sumaida'i, wa nunfiqu la nubqi nuridu siradahu na hujju ka hajjil hashimi mutabbai, nukarriru haqqan la ilaha siwa allazi lahu al-amru wal khalqul azim tamanni. To amma sai kawai sai a samu wasu yara kuma sai ce kar a yi sallah, kar a yi azumi, kar a yi wazifa, kar a yi karatu, kuma a sha giya ko a yi zina. Ga kuma mai goron faila ya ce idan faila ta shimfiɗu za a rushe gidajen shan giya da zina, balle kanisu coci, uwayen ɓadda mai shirya. To amma kuma sai kawai ka ga yara ƙanana samari sai ya zo ce su failarsu jahilci, failarsu shan giya, failarsu zina, failarsu ƙin yin sallah, a'a kafirci kawai ko kuma maguzanci shine faila. Shi kuma shi Ibrahim ya zo ya rushe maguzanci, ba ma maguzanci kawai ba, duk wata ƙungiya da za ta kawo musulunci cikas, shi Ibrahim ya zo ne don ya rushe.
Radiyallahu ta'ala.
Dan ya faɗa wal hikmatu fi zuhuri hadhihi al-faida fi hadha az-zaman al-fasid du'fu al-iman fi qulubin nas wa kasratu al-firaq ad-dallati wal mudilla wa hadhihi al-umma ummatun marhuma fa ufidat ilayhim al-ma'arif wal haqa'iq kay yarji'u li asli fitrati al-iman. Saboda ka ku ne samari, ku dinga jin abin da shi mai goron faila yake faɗi, kun ji ko? Kuma za ka je na cewa wai sun tizgi menene?
Tizgi asalin adawa.
A'a, ba wannan ba, haddasa maratuha haka jawharorin shari'ar khatin mai shari'a.
Adalar su ba mu buƙata.
Saboda haka duk wani abu da ka sani na raya sunna, koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, faila ta zo da su. Sai dai wanda bai santa ba kawai, ko kuma ya ji ya ga waɗansu mutane masu neman abinci da sunan faila ko da sunan Shehu Ibrahim sun aikata wani abu, sai ya ce faila. Amma faila ita ce ainihin sunnan manzon Allah. Kuma idan kana so ka gane duka wanda suka fi kowa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka fi kowa yi masa biyayya a kowane gari, su ne yan faila. Zamani ne ya juya, sai kuma yanzu samari wanda ya kamata su yi masu suke zama da jahilci da ƙiuya da kasala, sai su ce kuma suna da awan faila. Allah ya yi mana, Allah ya kiyaye mu daga wannan. Tashi ku yi karatu sosai, ku yi karatu, ku yi sana'a, ku yi ibada, ku taimaki iyayenku, kar ku bari sai sun roƙe ku. Iyaye kuma kala uku ne. Akwai iyayenku da suka haife ku, akwai iyayenku da suka koya muku karatu, akwai iyayenku da suka ba ku ɗariƙa, suka ba ku zikiri. Dukkansu ku taimake su, ku bi ku yi musu hidima. Kar ka ce a iyaye na ai mawadata ne, ai albarka ake nema, albarka ake nema, ko suna da shi ka ba su. Kar ka ce ai na zo na ga gida ma babanmu ya cika sto da shinkafa ga masara ga ba shi naira 100 200 ba shi. Menene wannan kuma baba ina neman albarka ne. Au to Allah ya ma albarka. Shikenan. Kar ka ɗauka sai kana da 100,000 ko 50,000 ne zaka ba babanka. 200, ita kuma uwarka naira 50. Wannan naira 50 ɗin za ta daɗe bata manta. Su iyaye mata ba kamar maza ba ne. Namiji za ka iya mai alheri ya rena. Namiji babanka za ka iya ba shi 10,000 ma ya ce wannan za ka bani bayan an gaya mana abin da kuke samu kaza kaza kaza. Amma mahaifiyarka sai ka bata naira 100 ta ta shi ma albarka, ta ta shi ma albarka akan 100. Saboda haka kar ku rena, dage ku yi karatu, ku yi sana'a, ku yi ibada. Jahilci makanta ne, jahilci kurumta ne, jahilci bebanta ne, jahilci kuturta ne, jahilci gurguntaka ne, jahilci wauta ne, jahilci hauka ne, jahilci mutuwa ne. Jahili ko yana numfashi gawa ne, malami ko an binne shi yana numfashi yana rayuwa.
Saboda haka Allah ya taimake mu.
Allah shi kara wa katmil auliya da duk almajiran sakarama har da masu biya. Allah shi kara wa katmil auliya da duk almajiran sakara amma har da masu biya. Ya Allahu ya huwa ya ahadun wa ya samadun, ya wanda bai da mahaifa kishiya da diya. Ad'uka bi zati wal asma'i wa azamiha wa azamin rusul wat tijjal qudwatiya. Domin sahabbansa duk dan anbiya uduka dan Jabirul kasri ga usul waqt mai shirya. Domin sahabbai na faida Shehu khatibatun, ya Rabbi ban sutura kuma taimako ya biya. Luddufai guda uku ɗin nan duka sani cikin dukan masoya da dukan yan uwa su biya. Dukan bukatu biya mana banda toje guda bayan wusuli da raha tun a nan duniya, balle a ranar cikawa ran shiga kabari, hatta ila yawmi hashirin ba rabo da shiya, har dai mu samu shiga aljanna tare da shi. Tsoron siraɗi da mizani ya kau da shiya, kuma sai taraƙi dawa man babu kaufu gaba, kuma sai shuhudi ga za'ati wanda babu ya shiya. Aminu, aminu, amin rabbi mai fadala, wannan raja'i da na yi ka tabbatar da shiya, sannan ka ban taimako bisa yin riƙon ahadi, wannan wali amin ta ce uban tafiya. Ni ma ka yarda da ni a gurinsa babu tsana, ɗauke hijabi tsakani na da ni da shiya, in sha a faidar sai in shayar da wanda na so, kowa ya gani ya gan in sha ko ana na biya. Ka kusar da shaidan da nafsi garan game da hawa, ya rabbana ka kiyasan hasidai makiya, gafarta dukkan zunubai na kamin afuwa, har walidai yan uwa a mata gami da diya, hakin da ke bisa kaina duk biya mani shi, sannan ka hore mani aikin da zana iya, sannan ka saka wa kowai taimako a garan komai karamtarsa ko da bai sani ba shiya, balle cikin musulunci ko ɗariƙatina, balle bisa faida Tijjani munyatiya. Allah ka tabar da kafin rai wa gairihimu daga masu cutar musulmai don kuɗin duniya. Allah ka ba mu yawan rai mai yawan madadi, daula ta wanzu ga hannun masu san shirya, ilimi da aiki su shimfiɗi babu dimani, shari'a hakika su zan birni ga masu biya. Katan manazmi bi hamdulillahi ran Asabar farkon Rajaba cikin birnin gari na Gaya, aka nuna fare ta dan hidima ga shehi cikin hijira ta na shiruluwa ulam duran zujiya. Ni ne Balarabe Ibn Haruna je gana an koma ka ce kana wiyil kaule ke iya, almajiri ne na shewa a teku mai hidima a gun Shehu Tijjani mu diran ba gajiya. Sunan ta gora na faidar Shehu shakajiya da naka fada cikin kogin ta kai aniya. Wani dan uwa ne karimi ya biɗe ta garan Mahmudu Ibn Alasan dan uwan tafiya. Allah shi ba ta kabuli fil wujudi da duk, Allah shi yi mana gam da katar da mu da shiya. Ya Rabbi salli salatul fatai ba adadi ala nabi da aliyar da masu biya. Shine salati tu'arrufuna biya fadalan hazan nabi musanyar dar sami aniya. Shine salati tu'arrufuna biya fadalan hazan nabi musanyar dar sami aniya. Shine salati tu'arrufuna biya fadalan hazan nabi musanyar dar sami aniya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.